أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 15 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya dace da 27 ga watan 1, miladiya 2024. Ci gaba da karatun littafinmu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Saleh Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawa littafin Imamu Zahabi Al-Kaba'ir sharhi, Allah masa rahama. Ina ga za mu tashi a shafi na 160 daidai, haka ne? 160 daidai. Haka ne? Inda aka ce wasu ila Imam Malik, wasu ila Imam Malik. Haka ne ko? Na mun karanta sharhin aiko? Mun kammala sharhin. Yawwa. Har yanzu Malam yana mana magana akan caca da nau'ikanta. Ya ce wasu ilal Imam Malik bin Anas rahimahullah, an tambaye Imam Malik ibn Anas, Allah masa rahama, anil sharaɗanji, akan abin da ake ce ma shataranji. Shataranji shine dara, kamar yadda muka faɗa a baya, dara ko an san dara ai. Bahaushe na cewa in ana dara fidda uwa ake dara. To amma asalin ranji dara ɗin irin wannan da Turawa ko ce manyan mutane ke yi, yana da gida, ma'ana gida-gida haka, katako ne haka mai gida-gida, sannan abin da ake buga yana ɗan tsawo haka, an mai ɗan ado haka, za ga ana ɗauka sai a ajiye haka, wannan ma sai ɗauka sai a ajiye. An san irin shi ko? Yawa, to shi ake ce masa tsaranja. Kun ga shi ake ce ma dara kenan. To an tambayi Imam Malik akan mai wannan, mai buga wannan abin, ma'ana mai buga dara. Faƙala, sai Imam Malik ya ce, a shataranju min albard, a shataranj nau'i ne na caca ko nau'i ne na lido. Da abin da ake ce ma annar, kamar da muka gabatar a baya, annard Shine lido. Lido a shine wanda ake ɗan sa wa su abubuwa masu gida-gida, a sa su a wani, a girgiza, a girgiza, sai a buga. Ba shine lido ba? To shine ake ce ma annard. To da aka Imam Malik ya ce wannan nau'i ne na wannan abin. Balagana an bin Abbasin, labari ya riske mu, ya same mu, ji Imam Malik, daga Abdullahi dan Abbas, annahu walla malal yatim, cewa shi Abdullahi dan Abbas ya jibanci wani dukiya na maraya, ya ma'ana ya riƙe wani dukiya na maraya. Fawajadaha fi taraka, sai ya samu shi wannan nar ɗin ko a sharanja ainihin a cikin abin da aka bar ma wannan mamaci na gado, walidul yatim, wanda mahaifin wannan yaro ya bari maraya. Fa aharaqaha, sai Abdullahi dan Abbas sai ya kona wannan abin. Abdullahi dan Abbas sai ya kona wannan abin. Walau kana la'ibu biha halalan, ya ce inda wasa da wannan abin halal ne, lama jaza lahu aw jara lahu an yuharriqaha likauniha mal yatim. Yace to da bai halatta a gare shi ba, lamma jaza lahu, da bai halatta a gare shi ba shi Abdullahi dan Abbas, an yuharriqaha, da ya kona wannan abin, likauniha, dan kasancewanta malul yatim, dukiyar maraya ne. An gane ko? Dukiyar maraya ne aka bar masa, amma da ya tarar da wannan abin a ciki sai ya kona wannan abin. Inda ce kun ga ba maganan caca ba ne, ana maganan wasa. Dan malamai sun tattauna akan wannan matsala kenan, kamar da za mu ji a gaba nan malam zai kawo mana akan wannan matsala cato wanda ba caca suke ba, mutum shi kadai ya buga wannan abin a matsayin game dan ɗebe kewa. To malamai sun tattauna akan wannan matsala. Da aka ya ce shi yasa ya ƙona. Walakin lamma kana la'ibu biha haramun ko haraman, yayin da ya kasance wasa da wannan abin haramun ne, da yake shi Abdullahi ɗan Abbas ya san cewa wasa da wannan abin haramun ne, a harakaha, sai ya ƙona ta. Fatakuna min jinsil kamr, sai ta kasance tana da kan jinsin giya da aka ambata mana aya, innamal kamru wal maisir, yana cikin nau'in maisir da aka haramta. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ƙona wannan abin. Iza wajada fi mal yatim, idan har aka samu irin a cikin dukiyar maraya aka samu giya, wajabat iraqatuhu, to dole ne a zubar da wannan giya. Kazalika sharaɗanja, to haka nan shi ma wannan dara ɗin. Wa hadha madhhab habarul umma radiyallahu anhu, wannan shine mazhaban tekun ilimi na wannan al'umma, wanda shine Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan shine fatawansa, shine fahimtansa akan wannan matsala. Kamar yadda na faɗa a ba cewa waɗannan nau'ika ne na caca ko karta. Hatta karta na kati ana kan shi da suna tsaranju na kati da aka sani, shin word ne ko karta da aka sani na mutanen ma'ada wanda za a taru a kunna wuta ana yi, duk yana ɗaukan ma'anan wannan suna, kuma duk ma'anan su ɗaya a nan. Wakila li Ibrahimun Naka'i, an cewa Ibrahimun Nakha'i, wannan tabi'i ne ko cikin tabi'u tabi'in, Ibrahimun Nakha'i, ma taqulu fil la'ibi bi shataranji, me za ka faɗa akan yin wasa da dara? Mutumin da yake wasa da dara, me za ka faɗa a kansa? Faƙala, sai ya ce innaha mal'una, ai wannan tsinanniya ce, abu ne da aka tsine ma. To me wasa da ita fa, shi ma an tsine mai kenan, min babu aula. In dai an tsine ma wannan abin, to me wasa da ita ma shiga cikin tsinuwan. Da aka yi ce abu ce tsinannuwa, tsinanniya. Warawa Abubakar al-Athrami fi jami'ihi, kuma an ruwaito daga Abubakar al-Athrami a cikin littafinsa da ya tattaro abubuwa, an Wasilata binu Asqa, daga Wasila ɗan Asqa, a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi fi kulli yawmin 360 nazaratan, lalle Allah maɗaukin sarki Yana kallo a kowane rana so 360. Lalle Allah maɗaukin sarki yana kallo zuwa ga bayansa, ila kalqihi, zuwa ga halittunsa so 360 a kowane rana. Laysa li sahibi shahi fiha nasibun, amma shi mai wasa da dara to bai da wani rabo a wannan kallo da Allah yake wa halittunsa. Ya'ani la'ibu shataranja, ana nufin mai wasa da dara shine wanda ake ce mashaha. Li'annahu yaqulu shaha mata, saboda shi mai wasa da abin ya ce ai na kashe ka, ai na kashe ka. An gane kalman ko? Ko mutum ya ce a na cinye ka, ai na cinye ka. Da ya ce na kashe ka, wannan ma ce ya kashe wannan, ma'ana ya yi winning ɗinsa kenan. To sake kiran wannan wasa da suna shaha. Wannan magana da aka ce an ruwaito a to tare da ba a ce hadisi ne ba, to amma Albani ya ce maudu'i ne wannan a cikin Irwa'ul Ghalil, ya ce maudu ne, ƙarya ne kawai, ma'ana ba wannan magana kenan. To duk da haka dai ba shi zai kawar da cewa Allah yana kallo a kowane rana zuwa gaban sau 360, to ya kalle su a matsayin me? Da haka ba buƙatan wannan. Warawa Abubakar al-Ajari bi isnadihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Abubakar al-Ashjari an ruwaito daga wajensa, ko ana ruwaitowa daga wajensa da isnadi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, cewa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza maraktum bi ha'ula'i alladhina yal'abuna bi hadhihi al-azlam an-nard wa shataranja, idan har kuka wuce ta wajen waɗanda suke wasa da waɗannan abubuwan kibu na ainihin lido da kuma dara, wa ma kana minan lahawi, da duk abin da ya kasance na wasa da ke da alaƙa da waɗannan abubuwa, fala taslimu alaihim, kakku yi sallama gare su, kakku yi musu sallama. Fa innahum, saboda su, yastama'u, idan suka taru, wa akabbu alaiha, suka kifu a kanta, ja'ahum shaytanu, sai shaydan ya zo musu, bi junudihi, da rundunansa, fa hadaqqa bihim, sai ya ainihin ƙwanƙwasa su, ma'ana ya dan ƙofar da su. Kullama zahaba wahidin minhum, duk lokacin da wani daga cikinsu ya so ya tafi, ya sarifu basarihi anha, ya kauda kansa daga wannan abin, lakazahu shaitan, sai shaitan ya fisge shi, bi junudihi, da ainihin rundunansa, kaga ya kasa tashi, yana zaune a wajen ya kasa miƙewa. Fala yazaluna yal'abuna, ba za su gushe ba suna wasa da wa'annan harka na caca, hatta ya tafarraqu kalkilab, har sai sun rarrabu kamar da karnuka ke yi. Ijtama'at ala jifatin, idan karnuka suka taru akan wani mushe, fa akalat minha, suka ci daga wannan mushe, hatta mala'at buduniha, har suka ƙoshi, su matafarraqat, to sai ga kowanne ya kama gabansa, ko kowa san da dare mai buƙata ta biya. Wale annahum yukadhibuna alaiha, to lalle su suna yin ƙarya akan wannan wasa da suke yi. Fa yaquluna shaha mata, sai ce a na kashe ka, wannan ma ce ai na kashe ka. To haka wannan kalmar na kashe ka ƙarya ne. Mu abin ka sani kisa ai shine mutuwa. To amma su suna faɗan kalmar ne a matsayin ya gama, ya ci ne, ya gama da shi. To shi ma wannan ruwaya ne da aka ce a bai tabbata ba akan haramcin yin dara ko makamancin haka. Ba ana cewa yin dara ɗin halal ne ba, a'a. Wannan ruwaya da muka karanta yanzu a matsayin dalili na haramcin dara, to wannan ruwaya bai tabbata ba. Shi yasa muka kalla aka ce wa ruwiya, wa ruwiya. Mun sha faɗa cewa kalmar ruwiya sigatu tamrid ne a wajen malaman hadisi, zaka ce wai an ruwaito. Shi yasa ko a magana ake koya ma yara magana, kaka ce wai, wai ana kiranka, wai an ce ka zo, a'a. Eh, daina cewa wai wai, akwai shakka kenan, ba tabbas.
Ka zo ana kiranka. Amma kalman wai a Hausance a wani akwai shakka a wannan abin, wanda kuma abin da babu shakka bai kamata a kawo shakka a cikinsa ba. To amma duk da rashin ingancin wa'annan ruwayoyi ba shi ke nuna halaccin abin batun mun tattauna a baya. Wa rawaya anhu radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito daga shi dai Abubakar Ajara Ajari din, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shi ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, wanda yafi mutane tsananin azaba ranar alkiyama, sahibul shaha, shine wanda yake wasa da dara, ya'ani sahibul sharanja, shine ma'aboci wasa da dara. Ala tarahu ya ƙul qataltuhu, baka jinsa yana cewa na kashe shi? Wallahi mata, wallahi ya mutu. Walaftara, wallahi ƙirƙiran ƙarya yi. Wal kadhibu ala Allah, da kuma ƙagan ƙarya akan Allah, ƙarya wa Allah cewa ya kashe wani. Shi ma wannan ruwaya aka ce yana matsayin shi ɗaya da abin da ya zo kafinsa. Shi ma dai yana nan kamar wanda ya zo kafinsa, amma wannan ba zai hana haramcin wannan wasa da ake magana a kai ba. Allah ya sa mu dace. Wannan ana magana ne fa duk da tattaunawan malamai cewa idan mutane biyu suka haɗu ake haramta, ko da mutum ɗaya ne, ko kuma idan a kwamfuta ne ko a wayan mutum, don akwai wanda daga intanet da ka downloading ka yi amfani da shi, akwai shi. To wa'annan duka malamai suka ce haramun ne. Illa wayansu malamai suna ganin cewa idan har kai kaɗai ne kake abinka, ba mutum biyu ba ne, wannan na nema ya yi nasara a kan wani. In mutum ɗaya ne a matsayin game, wasa, to wasu malamai suna ganin babu laifi. Ta Imamu Shafi'i shi yana ganin cewa makaruhi ne, ya ce makaruhi ne. Amma gaskiyar magana, wanda daga cikin malamai da aka tambaye shi ya fatawa kai ce, ya ce haramu ne ko da mutum shi kaɗai, an riga an haramta shi. An gane ko? Kamar matsayin giya ne, da mai yawa da kaɗan haramun ne, kamar da muka karanta a baya. To haka ma wannan haramun ne. Amma kuma sani fa wannan kuma ya bambanta da game fa. Shi ma ɓangare ne na game, amma game ai kala kala ne. Shi wannan game ne, amma asalin game ne wanda ake yin caca, da caca ake yi da shi asalinsa, kaman Word, wannan katin na Word, haga asalinsa caca ake da shi. Amma za ga an taru ana yi, ana a matsayin kawai ana wasa, ba wani abu, ba kuɗi ake sa ba, ba wani abu, amma kuma ana ganin wa zai nasara ai. Wani ko ga kuma ba zai yi wannan mutum ɗaya ya buga ba ai, dole sai sun kai biyu. Kaman karta shi ma na caca na karta. To da ire-iren waɗannan, kaman game na TV da ake bugawa na ƙwallo ko na wani ainihin wani bebin roba, duka waɗannan ne wanda mutum ɗaya ba zai, akwai wanda mutum ɗaya zai buga, akwai wanda dole sai mutane biyu.
Malam, wannan na kwamfuta ɗin nan ko na phone ɗin nan, in shi kaɗai ne, kai da kwamfuta ne zaka kuna yi ne.
Na'am. Kuke yi? Eh, to ai kwamfuta ba kai kaɗai ba.
Ba zai yi kai
Eh, to ai kwamfuta ba mutum ba ne, na'ura ce.
Malam, ana sawa fa za ka ga wani har da hoto ake sawa. Ga wanda kake bugawa da shi kana kallon shi har da sunan shi. Kai ma ga naka a gefe.
Da suna.
Shi wanda yake buga shi ma ga nashi a gefe.
Eh.
To in an buga za a zo za a sa score a ga wa suwa suka ci, suwa suka faɗi.
To idan wancan ne ya ci, to ina za gan shi, me na shaci, ya ma san kana nan?
Bai sani ba.
Yawwa, shi ne ai ba mutum ba ne, kawai na'ura ne aka tsara don kai mai bugawan ka ji daɗin buga abin, ko ba haka ba? Saboda abu ne da ba zai ka buga kai kaɗai ba. To me kun a ce yanzu inda da wani mutum ke bugawa, dole in wannan ya kada wannan, ai wani zai ji haushi, wani kuma zai ji daɗi. To amma idan da kwamfuta mutum yake buga, ga sunan wanda kake buga da shi, ga sunanka, idan ka kada shi, kai ne da aka ji daɗi fa. Idan kuma shi ya kada kai, to shi zai ji daɗi, ya ma san kana yi ne. Yawa tun ba mutum ba ne.
Amma malam, wani fa online ake yin shi, rijista mutum zai yi. Yana bugawa ne da wani a wata ƙasa.
To idan ya ci, me zai faru?
A ba komai.
Wasu da tura musu kuɗi.
Kuɗi. To haka yanzu dai abin da ke so mu ga da abin da Malam ya gaya mana a baya, duk wani abu da yake da alaka da wannan dai haramun, hatta wannan da muke magana dai haramun ne.
Kamar da nace muna akwai game wanda shi bai da alaka da wa'annan game ne, bai da alaka da wa'annan abubuwan. Akwai game ma wanda yake na koyan haɗa baki ne, akwai na koyan larabci, akwai na sanin tarihi. A tambaye ka a ce waye wane ne ya fara yin kaza abu kaza a musulunci. Da ina da irin shi a wayana, waye ya fara yin abu kaza a musulunci, sai a kawo maka sunaye. In ka ci sai a yi ma good kuma a nuna ma ka ci. Idan kuma kai kuskure ce a kai kuskure, kaga wannan zai abu ne na karuwa. To akwai ire-iren su ma. To irin wa'annan ba su ake magana ba, ana magana wanda ke da alaka da nau'i na caca. To wannan ko da mutum ɗaya ke bugawa, malamai suka ce haramun ne, don akwai ma ɓata lokaci tattare da shi, kuma akwai ɗaukan lokaci, don za ga hankalinka ya koma ga wannan abin. Ana iya wani abu ka ɗauki kamar awa 1, awa 2 kana yi, kaga awa 1, awa 2 ka yi asaran shi har awa 3. To Allah sawaƙi. To shi yasa malamai suka ce irin waɗannan ba sa halatta. Wa qala Mujahid, Imamul Mujahid ya ce ma min mayyitin ya mutu, babu wani mamaci da zai mutu, babu wani mamaci da zai mutu illa masala lahu julasa'uhu allazina kana yujalisuhu wa hatadara rajulun mimman kana yal'abu bi tsaranja. Yace babu wani mamaci da zai mutu, mana babu wani mutum da zai mutu face an kamanta mai, an zo mai da kamanni ko hoto na abokanan zamansa da suke zama tare suke wannan wasa ko wani abu, ko ma wani irin abu ne, na ƙwarai ne ko wanda ba na ƙwarai ba. Fahtadara rajulun mimman kana yal'abu bi shatranji, da aka sai aka halarto ma wa'annan mutum daga cikin wanda ya kasance yana wasa da dara. Faƙila lahu, sai aka ce da shi qul la ilaha illallah, ma'ana da mutuwa ta zo ma wannan, gashi yana cikin cutan ajali, ga alaman lalle wannan ba zai rayu ba, zai mutu. Alamu sun nuna haka, dan mutum zai rasu ba kasafa kawai za a waye gari a ga ya mutu ba, sai ya nuna alama, sai ya yi wani abu wanda kuma kai idan ka ƙware yau da gobe ka ƙware, to ba wai duba ba ne. Akwai mutumin da in bai da lafiya in ka zo ka kalle shi da kanka za ka ce kai wane, ai wane kawai lokaci yake jira, ba duba kai ba. Shi sa likitoci wani lokaci ba sai sun auna mutum ba, suna zuwa suna kallon mutum kawai da ce in sun fahimce ka, ka san me kake yi, kuma sun ga sun fahimci hankalinka, za su gane ce ka wane, ka wane kawai ku yi haƙuri, lokaci kawai ke jira. Kaga ba duba ba wani auna shi ba, a'a yau da gobe akwai alamu da in mutum zai rasu sai ya nuna wannan alamun. To idan mutum ya ga wannan alamun kawai ba makawa lokaci wannan yake jira. To akwai irin wannan da haka da irin wannan ya samu wannan mutumin, so ya kasance kuma mutum ne wanda yake wasa da dara. Aka ce da shi ka ce la ilaha illallah, faƙala sai ce sha haka ai na kashe ka, summa mata, sai ya mutu. Yana gaya ma wannan mai gaya mai ce la ilaha illallah, ce ai na kashe ka, ai na kashe ka. Shi kenan yana faɗan kalmar sai ya mutu. Fa ghalaba ala lisanihi, don haka wannan kalma sai ta zama tayirin jayi a harshensa. Ma kana ya taduhu hala hayati, wanda ya kasance shi abin da ya tanadar ma kansa kenan a rayuwarsa ko a halin rayuwarsa, fil ibi wajen wasa da shi, abin da ya kasance yana wasa da shi sai zama da wannan abin ya mutu. Allah sauwaƙe. Faƙala iwad kalima al-ikilas, sai ya zama shine musanya ko canji na kalman ikilasi, shine maimakon ya faɗa kalman shahada, a sai ya faɗa wannan kalma sha haka ai na kashe ka. Wa haza kama ja'a fi insanin akar, wannan kamar yadda ya zo a wajen wani mutum shi ma, mimman kana yujalisu sharabul kam, ya kasance yana zama da masu shan giya. Annahu hina hadarahu al-maut, shi ma lokacin da mutuwa ta zo mai, faja'ahu insanun yalqinuhu shahada, sai wani mutum ya zo yana mai laƙana mai kalmar shahada. Faqala lahu, sai da shi ishrab wasqini summa mata, ya ce shayar da ni, ma'ana sha ni ma ka bani in sha. Yana faɗan wannan kawai sai ya mutu. Wannan ya zo yana ce mai ka ce la ilaha illallah, sai ce malam sha ni ma ka bani in sha. Yana faɗa kawai sai ya mutu. Malam ce fala haula wala quwwata illa billah al-aliyil azim, babu wani dabara babu wani ƙarfi face sai a wajen Allah maɗaukaki mai girma.
Wannan magana na Mujahid, malam bai ce komai a kai ba. To amma an ce maganar Mujahid ne, to ta yiwu abu haka ne ko ba haka ba ne? Yadda muka ji ma haka za mu ji shi. Kuma abu ne wannan ba abin mamaki ba ne, yana faruwa ai. Ya sha faruwa irin wannan, mutum ya mutu. A mutum nawa ya mutu yana waƙan Indiya? Mutum nawa? To bai da ƙasar sai na Indiya. Wani waƙan shi ɗan ƙwairo ne, wani Barmani Coge, wani Sani Sabulu, wani Shata, wani waye, wani fayan da ka san ana jin kai ko karatun Alkur'ani ba wani ba a jin sa kamar da yake jin wannan waƙan. Ma'ana ya haɗa ce waƙan ciki da bai, saboda bai da waƙan da ya wuce shi. Musamman ma yanzu da mutum zai sanya earpiece a kunnensa, wanda masana suna cewa yana cin abin da in mutum ya kai wani lokaci yana amfani da shi yana kashe dodon kunne. Zai waye gari mutum baya ji da wannan kunnen, ya kashe kunnen. Saboda musamman idan ana ƙaran da yake dan shi a cikin kunnen mutum ko wani abu fele-fele, fata ne fele-fele, to wannan abin kaman drum yake. Ka san kaman abin ganga, ka ganga ya fata aka rufe ko ake buga, to kaman wannan fatan kaman ganga yake, shi ke karɓan sauti, yake karɓan sauti. To idan ka sa mai sautin da ya fi ƙarfinsa sai ya ɓata shi, sai a waye gari baya aiki. Da haka ba za ka ji wani abu ta wajen ba. Mutanen suka rasa jinsu ta wannan. To sai aka waye gari kuma kiɗa ne, mutum kullum bai rabuwa. Mutum wani ma in zai kwanta bacci da wannan abin a kunnensa, ko ina da wannan abin a kunnensa, to dole dodon kunnen mutum ya mutu. To haga mutum, to ko mafarki zai yi, mutum ya kwanta yana jin waƙa, zai wahala bai mafarkin waƙan ba, zai wahala. To gaya min ya zo mutuwa da me zai hana shi yin waƙan, tun ita ya sani. Wani da ashar yake mutuwa, ashar zai dinga har ya mutu, don ita ce abin da ya gada, ko ita ce abin da ya iya, ko ita ce abin da ya samu. Da aka duk wannan ba abin mamaki ba ne mutum ya mutu akan wani yanayi, saboda akan wannan abin ya tarbiyyantu ko ta zama al'adarsa. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana gaba ta malam, kamar maganar caca ma da aka yi ɗin nan ta cewar shaidanu sukan zo, ta cewar shaidanu sukan zo su mamaye masu yin Za ka ga wani misali ma abocin yin kamar ko cinye shi aka yi ba zai tashi daga wurin ba.
Na'am. Ta Na'am.
Sai an tashi gaba ɗaya. Sannan in fitsari ya kama shi, wallahi jikin wannan shi za ga yana yi.
Ye?
Yunwa wallahi ba zai tashi ba.
Sai ta kashe shi.
Dukkan waɗannan abubuwan suna faruwa.
Kuma an gama cinye shi. To ka ji wani bala'i fa.
Kwarai da gaske. Wallahi sai ya tashi, an tashi gaba ɗaya ne kamar yadda dai aka wannan maganar da
In ba an watse ba shi ba zai tashi ba.
ƙarshe kartagin waɗannan kuɗaɗen da mutanen shi kuma ƙarshe duk shine zai tashi da kuɗin gaba ɗaya ya yanke su.
Mugun kenan. Ya yanke su. Allah sauwaƙe. To kalli irin wannan bala'in. Watan shedan ya sanya mutum gani yake ma in ya tashi a wajen kamar za a yi wani abu ba da shi ba. Kuma an cinye shi ba shi wani hacci ake cinyewa. Ya sanya kayansa a cinye, ya sanya riga a cinye, agogo, hula, kaya mai tsada. Dan caca yana sayan kaya mai tsada ne ba wai dan ya yi ado ba fa, dan ya sa a caca. Wani sai ya gama sa abin da ya sa gaba ɗaya an cinye shi sai ya sa kansa.
Ana cin zuciyar mutum.
Dole ne ai.
Akwai wani kwanan nan
Abin da ke gida ma
Eh.
shi ya yi sa ba amma kuma ya sake kashe wuta. Ya yi sa ya samu miliyan 48. Rana guda.
Miliyan 48.
48. Ya karɓe su ya sake buga suka ci 45 da tare ya fita da miliyan 3.
Inna lillahi.
Rana guda. A Port Harcourt wannan. Miliyan 48.
Wannan shine wa qad kasara kusranan mubina.
Suka bashi, suna bashi aka abokan suka ce to ka bar wurin. Sai mai wurin ya ce in ka sake yi kila don an ce wannan satin akwai wanda zai ci miliyan 100.
Shi ma da yake matsiyaci ne.
Sai dinga ci da kyar suka jawo shi da miliyan 3 kawai. Yana ce ma bari ya ci gaba da miliyan 3 don aka ja shi da miliyan 3 ne miliyan 48.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ci biyar.
Dama ko ta ce na karta na da aka gada ma haka ake yi. Idan mutum ba shi kaɗai ya zo ba, dama daga an ga ya fara ci, ya tara kuɗin sosai. To kai wani zai san da zai kawai kwashi kuɗin kawai, ko kuma ya kwashi kuɗin kawai gaba da shi. Zai kwashi kuɗin ya wuce abinsa, ya ɗan bar mai wani. Wa alaikum salam rahmatullah.
Malam, to kuɗin da ka ciyo aka cinye shi ma sai an ma hisabi.
Na?
Mutum ya ciyo kuɗi kamar wannan malam da ya ciyo miliyan 40.
Eh.
Sai aka cinye 30 da wani abu.
Mm.
To malam, kuma wannan kuɗin da aka cinye tun da bai ci ba, sai an mai hisabi kenan.
A'a, to halal yayi? A ai ba halal yayi ba, ai ba halal yayi ba. Duk wannan abin a cikin haramu ne ake da gwalgwalawa, cikin haramu ake da gwalgwalan ai. Eh, na gane. To me zai hana? Ba ai kuɗi ne yanzu wanda ya ci ta hanyar caca, ai da ce kuɗinsa ne ya ƙara, aka ƙara cin wannan kuɗin kuma ta hanyar caca, me zai hana mai hisabi?
Kaga yayi mu'amala da su kenan da.
Ya yi mu'amala da su tun da har ya mallake su kafin wani ya mallaka ta hannunsa. Dole a mai hisabi wannan da ya mallaka ina ya same su kuma ta ina ya kashe su, dole a mai hisabi a kai. Ai ya riga ya mallaka kafin wani ya mallaka a hannunsa, shine dole a mai hisabi a kai.
Wani ya ƙara mallaka ta hannun sa.
Allah sauwaƙi. Ba da ce a tun an cinye shi to iya wanda ya mallaka ne kawai za a'a, ai tun ya mallaka a matsayin nashi yake, wani ya cinye shi. Allah taimake mu. Wa hadha kama jaa fi hadisi Marwa ko Marwi, ya mutu kulla insanin alama asha alaihi, kamar da ya zo a cikin hadisi da aka ruwaito cewa kowane mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu a kai. Wa ya ba'asu alama mata alaihi, kuma zai tashi ne akan abin da ya mutu, ko za a tada shi ne akan abin da ya mutu. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan shine abin kallo. Mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu a kai. Mutum za a tare sha gobe kiyama akan abin da ya mutu. Ba mun karanta hadisi cewa da salihina ba, da Annabi yake ba da labari cewa a ƙarshen lokaci daga cikin alamu za a yi wa'insu mutane waɗanda Allah zai halakar da na farkonsu da na ƙarshensu. Har a wani ruwa aka ce har da 'yan kasuwa, Annabi ya ce har da 'yan kasuwansu Allah zai halakar da su. Aisha take cewa ya ma'aikin Allah, waɗannan fa 'yan kasuwa ne, su ba sa cikin waɗannan da suka zo rusa ɗakin Ka'aba. A 'yan kasuwan da su wuce wajen kasuwancinsu kuma abin ya ritsa da su, su ma ma'ana halakarwan ya shafe su, har da su. Annabi ya ce har da su, sai dai kowa zai tashi ne akan abin da ya mutu. Kowa akan niyyarsa za a tada shi, kuma a kansa za a yi mai hisabi. To kaga wannan kaɗai ya ishe mu bala'i, wannan kaɗai ya ishe mu bala'i. Shi yasa yan uwa, wallahi in ka ji abubuwan da ake muke fuskanta, je nake wani bayani cewa wannan taron da Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci suka yi a nan Abuja ya kawo an faɗa wasu abubuwa na abin tsoratarwa. Wani ƙungiya da aka ce sunan wannan ƙungiya LGBTQ+ ko wani abu makamancin haka, wannan abin sai 'yan boko. Watan wata ƙungiya ce, L ɗin nan tana maganan mata 'yan maɗigo, yauwa. Sannan G ɗin na nufin maza 'yan luwaɗi. Sannan B ɗin nan ko T ne, na manta tsakanin B da T ko ne ne ya riga wani. Yau B ne ko? Shi kuma B yana maganan wanda duka yana yi, akwai wanda har da dabba ma zai yi. Shi kuma ainihin Q ɗin nan ko T yana magana ne akan wanda bai gamsu da halittar da aka yi mai ba zai canza halittar. In namiji ne ce shi mace yake so, kawai Allah ya kuskure da ya halicce shi namiji, shi zai na so a mai da shi mace. A je a yi masa allura na kaman akalla wata 6, zai dawo siffarsa kamar na mace, jikinsa zai sake, zai laushi kamar jikin mace, sannan zai yi duwawu, sannan zai yi ƙirji kamar nono. Kana ganin shi kaga mace, kuma da a cire al'aurarsa na ɗa namiji a je a mai da shi yanayin mace. Ana nan ana yi a Turai, ana ta yi.
Akwai ɗan Najeriya ma ya yi.
Ɗan Najeriya ma shi kenan abin ya zo, abin ya zo gida.
Eh, bai rabe. Kuma asalin shi musulmi ne ma.
Tir. Kun ji ko ashe abin ya zo gida ma. Wata Dakta ce ko farfeso wacce ta gabatar da ainihin lecture a ranar da aka yi wannan taron, take ita dar ma'ana paper ɗin da ta gabatar akan wannan matsalolin ne, abin da ke tunkarar musulmai da musulunci, abin da ake so a gina ma 'ya'yanmu maza da mata na a haramta musu aure, a cire musu tunanin aure a zukatansu. Idan aka cire tunanin aure, za ga namiji bai sha'awan aure, mace ba ta sha'awan aure. Goma su dinga mu'amala du'a. In mace za ta yi mu'amala da mace 'yar uwarta, akwai maganar haihuwa? Kun ga an kashe
Malam, jihohi bakwai ne ma.
Jihohi 7.
Biyar a arewa ne.
Allah sawaƙi.
To duka waɗannan abubuwan 'yan ƙungiyar dujal ne suke yaɗa wannan abubuwa su ɓata duniya gaba ɗaya. Kuma daga cikin masu taimaka musu su ne 'yan Shi'a. Don dama 'yan Shi'a sun ce Mahadi ba zai bayyana ba har sai idan ɓarna ya yawa. Haka duk inda ɓarna yake, ɗan Shi'a yana ciki. Wai shi abin da yasa yake yi don Mahadi ya bayyana, don duk wanda ya sallah ma a bayan wani liman ba Mahadi ba, to aikin banza yi. Ka ji kwaɓa ko? To Kiristoci ma suna ta faɗa ba su yarda da abin ba. To amma Papa Roma Francis yake ko Princess, to shi ya yarda, shugaban Katolikan na duniya, shi ya yarda. Don kwanan nan ma, yawwa, kwanan cikin Disamba ɗin nan me ya ce? Ya ce yana umartan waɗanda suka ƙarshen tafiyansu ma jagorori su ainihin sanya albarka a auren jinsi.
Ya ce a soma yi ma ranar
Shi ne a so mai shi ya yarda da abin, ya halatta abin. Shugaban addini na duniya na wani ɓangare. Da aka yadda Kiristoci ke kyaman abin, nan gaba ko sun so ko so ba za su bi wannan abin. Sannan duk ƙasan da kuma a Disamba ɗin nan ƙasashe suka yi taro akan wannan matsalar, amma Allah sa Najeriya ba ta sa hannu ba. Duk ƙasan da bata sa hannu akan halaccin auren jinsi ba, to za a ƙirƙiro mata da bala'i kala-kala. Za a sa shugaban a gaba, za a yi musu kaza, za duk wani abu na cutarwa za a yi musu da ƙarfin tsiya. Duk ƙasar da ta amince kuma da wannan auren jinsin, to duk wanda ya fito yake ƙalubalantar wannan abin sai dai ya gan sha kurkuku. Dole ka yadda yanda mace za ta yi aure da namiji a ra'ayinta, namiji ma ra'ayinsa ne, to su ma ra'ayinsu ne, suna da dama, incinsu ne, kuma halal ne, ba laifi suka yi ba. Allah sawaƙi. Muna da babban aiki ko? Mala ya ce fa nas'alullah almannan, muna da ƙwan Allah maɗaukakin sarki mai baiwa, bi fatalihi da falalansa, an ya tawaffana musulmi ne, ya ɗauki rayukan mu a matsayin musulmai, la mubaddilina, ba wanda suka canza ba, wala mughayyirina, ba wanda al mughayyirin al mubaddilin duk ma'anin su ɗaya da Hausa, canzawa, wala sali wala dalina, ko ba batattu ba, wala zagina, ko ba karkatattu ba. Innahu jawadun karim, lalle Allah mai kyauta ne mai yawa, kuma Allah mai karamci ne. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen babi da yake da alaƙa da maganan caca da nau'ikan caca da karta.